Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da dawowa cikin Arewa Explained Python course, inda muke koyon yaren shirye-shiryen kwamfuta, wato Python, cikin harshen Hausa. A yau a cikin wannan lecture ta 12 za mu koyi yadda ake amfani da input da kuma output a Python, wato yadda shirin ka zai karɓi bayani daga mai amfani sannan ya fitar da bayani ko in ce sakamako. Wannan yana da matuƙar amfani a kowane irin app. Mu fara. Menene input? Ana amfani da input domin shirin ya tambayi mai amfani ya shigar da wani bayani, shi kuma ya mai returning din amsarsa. Very good. Misali, mu creating din variable. So wannan variable din mu ce mai name, kamar yadda kake gani. Mu creating din variable din mu, sai mu ce mai name. So kamar yadda kake gani, sai mu ce equal to input. So wannan input din, duk lokacin da kaga input, input din zai kasance string. Sai muka sa open and close parenthesis a kowane lokaci, sai muka sa wannan quotation. Zaka yi sa single quote ko double quote. So a ciki sai ka rubuta, sai muka sa "Menene sunanka?", sai muka sa question, sai muka dan bar space kamar yadda kake gani a nan gurin. Very good. So a nan gurin abinda nake so ka fahimta, duk lokacin da ka ga input, so input yana returning din string ne. Very good. So abinda ke cikin sa string ne. So kamar yadda kake gani ɗin nan, sai muka zo muka ce print "Sannu", sai muka sa comma, sai muka sa name kamar yadda kake gani. Sai muka ce print "Sannu". Wannan sannun din zaka ga string ne saboda yana cikin quotation. Very good. So sai muka kira variable din mu wannan name din. So ai kaga shine a nan gurin muka aje input din mu a ciki, sai muka kira shi a nan gurin. Very good. So bari mu danna alamar run. Very good. So kamar da kake gani, gashi nan a terminal, sai ya ce mana "Menene sunanka?" So bari in ce misali, let's say Lawan, kamar yadda kake gani. Very good. So gashi nan sai ya ce mana "Sannu Lawan". Very good. So wannan ƙaramin misali kenan akan input. Very good. So duk abin da ka karɓa tana nan a matsayin rubutu, duk abin da ta karɓa yana nan a matsayin string saboda tana cikin me? Tana cikin quotation. Very good. Wanda za ka yi amfani da single quote ko double quote. Very good. So mu je wani misali. So a nan gurin sai mu ƙara ba da wani misalin. A nan sai mu ce misali age, kamar yadda kake gani, sai mu ce age equal to input. So a nan gurin age variable ne da muka aje input ɗinmu, gashi kamar yadda kake gani. Sai muka zo muka ce "Shekarunka nawa?", kamar yadda kake gani. So a nan gurin abin da nake so ka fahimta a nan, ina so ka lura da wani abu. Sai muka zo muka ce print, sai muka ce type of age. Type ɗin nan zai fitar da menene matsayin wancan age din. Very good. So a nan gurin ina so ka ƙara fahimtar wani abu ne. So bari mu danna alamar run kamar yadda kake gani. Very good. So a nan gurin, so ya ce mana "Shekarunka nawa?" Let's say bari in ce kawai 13, kawai gwaji ne. Very good. So a nan abin da nake so ka fahimta, so a nan kaga sai ya ce maka class, sai kuma ya ce maka string. So yana so mun a nan gurin, kaga kafin mu printing mun tambaya ne ai, mun ce type of me? Type of age. So kaga ya ce mana string ne. Very good. Class ne kuma sannan string ne. So domin ka ƙara fahimta, a kowane lokaci input yana bayar, yana returning din string ne. Very good. Duk lokacin da kaga input yana returning din string ne. So wannan kenan. Wannan domin ka ƙara fahimta, input yana returning din string ne. Very good. To idan kana son ka yi amfani da shi a matsayin misali lamba, sai ka canza string din into zuwa integer, wanda ne bayani a can baya. Misali, za ka yi amfani da int ko kuma float point number, shine float in short. Very good. So misali kamar yadda kake gani a nan gurin, shi kuma mu zo mu creating din wani variable din, mu ce mai age, shi ma mu ƙara ce mai age kamar yadda kake gani, sai mu ce int. So wannan int din da kake gani za ta yi converting din wannan string din ne into integer. Very good. So za ta integer shine number, numbers. Very good. So a nan gurin, so idan muka zo, sai muka zo kuma muka ce print, sai muka ce h. H shine variable ɗinmu da muka karɓi input ɗinmu, sai muka ce plus 5. Very good. So a nan gurin duk abin da ka karɓa ka faɗa mata kai, za ta ƙara biyar a kai. So wannan kawai na sa shi ne domin ka ƙara fahimta sosai. Very good. So bari mu danna alamar run mu gani. Very good. So kamar yadda kake gani, gashi nan a terminal, sai ya ce mana "Shekarunka nawa?" So wannan kawai misali ne, let's say bari in ce 5. Very good. So domin ka fi ganewa, so da na ce 5, sai ya ƙara mana 5 akai, kaga ya zama 10 kamar yadda kake gani. So saboda mun sa wannan plus 5 din. Very good. So wannan kenan domin ka ƙara fahimtar int. Wannan int din na yi bayani a can baya yanda za ka yi converting din string into integer. Very good. So print, fitar da bayani. Print shine yake fitar da bayani, output kenan. Misali kamar yadda kake gani a nan gurin, sai muka zo kawai muka ce print "Barka da zuwa". So kana danna alamar run, kawai zai ce maka a terminal ne "Barka da zuwa", kamar yadda kake gani. Very good. So wannan print din kawai shi aikinsa fitar da bayanai. Kai faɗa mai abin da za ka yi printing, shi kuma sai ya fitar ma da abin da kake so a yi printing. Kamar nan gurin da muka ce h nan kaza kaza, muka sa print kaza kaza. So shi print yana fitar da bayani ne, kamar shine output. Very good. Ana iya haɗa bayanai.
Da comma, sorry, da comma ko kuma plus. Misali, kamar yadda kake gani ɗin nan, a nan gurin sai muka zo sai muka yi creating din variable. So variable din mu a nan gurin sai muka zo muka ce mai name kamar yadda kake gani. Sai muka ce me? Sai muka ce equal to Ali. Alin mu saka ga string ne. Sai muka zo muka ce print kamar yadda kake gani. Sai muka ce sannu, sai muka kira variable din mu wannan name din da muka aje Ali. So kaga a nan gurin idan ka duba zaka ga mun yi amfani da comma a nan gurin. So and then sai muka zo muka ƙarar cewa print, sai muka ce sannu. Sannun mu string ne. So muna so mu concatenating din shi ne da wannan Alin. Very good. Sai muka zo nan kuma sai muka yi amfani da plus. Very good. So anan abinda kawai nake so ka fahimta shine zaka iya amfani da comma wajen raba, zaka iya amfani da comma kai wajen concatenating ko kuma plus. Very good. So bari mu danna alamar run mu gani. Very good. So kamar yadda kake gani, gashi nan a nan gurin da muka danna run, sai ya ce mana sannu Ali, and then sai ya ƙara ce mana sannu Ali. Very good. Me yasa ya ce mana sannu Ali har sau biyu? Saboda idan ka duba a nan gurin mun ce print sau biyu, sai muka ce sannu name, muka kira variable ɗinmu da muka aje name, and then muka ce print sannu name again, muka ƙara kira. So mun yi amfani da comma na farko, na biyu kuma mun yi amfani da plus. So wannan duk ɗaya ne. So za ka iya amfani da comma domin concatenating, za kuma ka iya amfani da plus. Very good. So sai kuma formatted string, wanda shi kuma ake amfani da f, wanda a baya na yi maka bayani akan formatted string. So wannan wata hanya ce mai sauƙi domin ka haɗa string da kuma variable, kamar concatenating kenan. Very good. So kamar yadda kake gani a nan, shi kuma sai muka zo muka yi creating din variable. So shi ma variable ɗinmu sai muka sa name. So muna amfani da short name ne saboda kalmomi masu ɗan marasa tsayi. Very good. So muka creating din variable ɗinmu kamar yadda kake gani, muka ce mai name, sai muka ce equal to Zainab. So Zainab ɗin mun ka duba za ga string ne. Sai muka ƙara creating din wani variable ɗin, shi kuma muka ce mai age, sai muka ce equal to 22. Very good. Sai muka zo muka yi amfani da print. So da muka yi amfani da print ɗin nan, so a da usually idan kawai muka ce print, muka sa open and close parenthesis din mu, kawai za mu sa print name ne ko print age, mu yi concatenation, mu sa plus ko comma. Very good. So a nan gurin idan ka duba, sai muka yi amfani ga wata f nan kafin mu print. Da muka sa f ɗin nan, idan ka duba nan ma again ga wannan nan, ga wannan nan quotation. So quotation ɗin nan, a cikin quotation din ga farkon buɗewar quotation ɗin mu nan, and then ga rufewar sa nan. Very good. So a ƙarshen nan. Very good. So wannan quotation ɗin, bayan mun sa f, za ka sa quotation a ciki, sai ka zo ka sa sannu sunanta. Misali, duk abin da kake so ka sa. Wannan na baka misali ne. Kaga nan sai muka ce sunanta. So amfanin formatted string, and then sai muka zo muka kira me? Sai muka kira wannan variable din namu na name. Shi kuma mun yi amfani da me? Mun yi amfani da curly braces bracket. Idan ka duba zaka ga mun yi amfani da curly braces bracket kamar yadda kake gani. Mun yi amfani da curly braces. To formatted string ana amfani da curly braces ne wajen kiran wannan. So sai muka kira variable din wannan na name ɗin nan, sai muka zo muka ce kuma tana da shekara h. Menene h? Wannan h din da muka aje 25 din mu. So shi ma kaga in ka duba za ka ga h din a cikin curly braces bracket yake. So shi ma mun ƙara kiran wancan wannan variable din. So formatted string ana amfani da shi ne domin idan kana so ka yi wani abu, kana so ka yi concatenating. Kamar misali a baya kaga mun sa plus ko comma domin ka hada. So wannan zai baka damar misali ka yi abubuwa da dama, kuma wannan ya dan fi sauƙi ma. Very good. So amfanin formatted string kenan. Very good. So domin ka yi concatenating din a wannan ɗinka. Very good. So a nan gurin abin da nake so ka fahimta, so bari mu zo mu danna alamar run kamar yadda kake gani. Very good. So sai muka ce a terminal, kamar yadda kake gani, sun ce mana sunanta Zainab kuma tana da shekara 22. Very good. So wannan kenan. So a nan gurin abin da nake so ka ƙara fahimta, formatted string yana da matuƙar amfani, wanda duk na yi lecture ma a baya akan formatted string. Very good. So a nan gurin sai bari in ba da aikin gida. Misali mu ce aikin gida, misali number one, kamar yadda kake gani wani variable ne muka yi creating. Kamar yadda kake gani variable din, sai muka ce mai me? Sai muka ce mai number one, and then sai muka sa int, za mu yi converting din string din mutum da input string ne, so into integer. Very good. Sai muka ce shigar da lamba ta farko. Very good. Sai muka zo muka ce me? Muka ƙara creating din wani variable din, shi kuma sai muka ce number 2, kamar yadda kake gani. Shi ma sai muka ce int, za mu yi converting din string into integer. Saboda me? Saboda input string ne. Sai muka ce shigar da lamba ta biyu. Very good. Sai muka zo muka ce sum, very good, equal to num1 plus num2. Very good. Sai muka ce print, sai muka yi amfani da formatted string, sai muka ce jimillar su ita ce sum. Very good. So wannan sum din variable ne wanda ya haɗe Variable 1 da variable 2. Very good. So bari mu danna alamar run mu gani. Very good. So kamar yadda kake gani a terminal, sai ce mana shigar da lamba ta farko. So let's say kawai bari mu ce 5, sai mu danna, sai ya ce mana shigar da lamba ta biyu, sai mu ƙara cewa 5. Very good. So kamar yadda kake gani, sai ya ce mana jimillar su ita ce 10. Very good. So wannan assignment ina so kai ma ka je ka yi shigen kalar shi, ka yi printing, ka gwaggwada wasu abubuwan. Very good. So wannan ƙaramin wannan ne wanda zaka ɗan ƙara abin nan. Yana da kyau irin waɗannan abubuwan ka ɗan dinga practice practice, kana ɗan gwaggwadawa. Very good. So and then daga ƙarshe, kar ka manta kai mana like, subscribe da share domin ci gaba da kawo muku wannan lecture. Sai mun haɗe a lecture ta gaba.